أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da saduwa a wannan farfajiya ta wannan masallaci mai tarin albarka, Masjid Ali ibn Uthman, da ke wannan unguwa, unguwar Kurmin Mashi, a wannan jiha mai albarka ta Kaduna. A yau ranar Juma'a wadda ta yi daidai da 3 ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, da wanda ya dace da 30 ko 31 ko 30 ga watan 5 miladiya ta 2025. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, maudu'in da za mu tattauna kuma mu tunatar da junanmu a kansa a wannan munasaba ta free khutba a wannan masallaci a kuma wannan rana mai albarka yana da alaka da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi mai tarin falala da fa'idoji da kuma darussa masu ɗimbin yawa, wanda wannan hadisi yake kunshe da waɗansu wasiyoyi guda biyar waɗanda mala'ika Jibrilu alaihi salam ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su. Ya tabbata cewa Imamul Hakim alaihi rahmatullah a cikin Mustadrak nasa da kuma Imamul Tabarani a cikin Al'ausat sun kawo hadithi riwayar sahabin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Sahlu ibn Sa'adin Sa'idi radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, atani Jibrilu faqala ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, wa'mal ma shi'ta fa innaka mujzi'un bih, wa'lam anna sharafa al-mu'min qiyamuhu bil-layl wa 'izzahu istighna'uhu 'anil nas. Wannan hadisi Imam al-Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak, haka nan Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin wato ainihin Al-Awsat. Sannan wannan hadisi sahihi ne kamar yadda Imam al-Hakim ya sahaha shi, sannan Imam Zahabi shi ma ya masa muwafaqa a cikin hakan, sannan Imam al-Haytham shi ma ya hassana wannan hadisi mai albarka a cikin Az-Zawaid, sannan Imam al-Albani a cikin Silsilatul Ahadithu Sahiha shi ma ya ce wannan hadisi ne hasanun sahih. To, abin lura a cikin wannan hadisi ya yan uwa musulmi, wasiyoyi ne guda biyar mala'ika Jibril ya zo yi wa manzon Allah su. Da dama mun sani daga cikin hanyoyin isar da sako na wahayi akwai wahayin da Allah subhanahu wata'ala yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi wasita, akwai kuma bi ghairi wasita. To shi kansa wahayi bi wasita ya kasu gida biyu. Akwai wahayul qur'anil karim, wahayi na alqur'ani mai girma, shine bi wasitati Jibril alaihi salam. To bacin alqur'ani akwai waɗansu abubuwa kuma da Allah yake nufin ya saukar da su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zai turo Jibril ya kawo su, amma wannan abubuwan ba alqur'ani ba ne ba. Kamar idan muka koma cikin hadithin arba'in an-nawawi, Imam an-Nawawi, za mu ga hadisi na biyu a cikin wannan littafi, hadisi mashhuri, hadisin Sayyidina Umar bin al-Khattab. Zamu ga ai mala'ika Jibril ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa zata yawmin ko ittala alaina rajulun, yayin da wani mutum ya bullo a gare mu muna zaune, shadidu bayad thiyab shadidu sawadi sha'r. Kun ga a ƙarshe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama matattaunawa da mala'ika Jibrilu, sai ya tambayi sahabbai, ata'lamuna man sa'il, kun san waye wannan mai tambayan? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah da manzansa su suka sani. Sai annabi ya ce da su, fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Sani wannan hakika mala'ika Jibril ne ya zo muku a siffa ta mutum, ya tattauna, ya yi interview da ni, amma makasudin abin shine dan ku ji saƙon ku ya sanar da ku addinin ku. Ba wai ni dan ban sani ba, ba kuma dan Jibril ya zo yana mun tambaya akan abin da bai sani ba. Saƙon ku ake so a isarwa. To yadda wancan hadisi yake ɗauke da irin wannan ma'ana, haka wannan hadisi na Imam al-Hakim, hadisin Sahl bin Sa'id as-Sa'idi, shi ma irin ma'anar da wancan hadisi yake ɗauke da shi irin ta yake ɗauke da shi. Za mu ɗauki waɗannan wasiyoyi guda biyar gaba-gaba, mu ji menene abin da yake kunshe da su na darasi da kuma abin da ya kamata mu hankalta mu lura da shi. Amma kafin nan, abu na farko a hadisin, idan muka lura za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, atani Jibrilu faqala ya Muhammad. Jibril ya zo min sai ya ce ya Muhammad. A nan gurin sai ya kasance wato a wannan hadisin yana nuni zuwa ga akwai wani abu na jan hankali da lura, duba da yadda mala'ika Jibrilu ya kama sunan manzan Allah tsantsagwaro ya ambata ba tare da ya saka ya shi ba. Ya ce ya Muhammad, ai sammahu bi mujarradi ismihi, ya ambace shi da tsurar sunansa. Alhalin in muka koma cikin Alkur'ani za mu gani cewa hatta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine mahaliccin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma saboda girma da daraja da kima ta manzan Allah sallam a gurin Ubangiji, Allah baya kama sunan shi a Qur'ani. Shi yasa an kabu cikin Qur'ani sai ka ji Allah subhanahu wataala yana kiran annabi ko da sunan annabta ko da sunan manzanci. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya. Ya ayyuhan nabiyyu, da sauran gurare da yawa a cikin Qur'ani, la tu'addu wa la tuhsa. Ko Allah ya ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Da sauran ishara da kuma alkunya da Allah yake kiran manzon Allah da ta Qur'ani, kamar yadda duk inda ka ja Qur'ani Allah ya ce in innaka ko minka, in dai ba kissar wani annabi bace, in dai ibtida'i ne, to da manzon Allah yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa id akhadna minan nabiyyina mithaqahum, sai ce wa minka wa min nuhin. Kun ga da Allah ya tashi sai ya ce wa minka, yayin da muka riƙe alƙawarin annabawa tare da mu da su, sai Allah ya ce wa minka, tare da kai. Sai kuma Allah ya ci gaba da jero ragowa annabawa, min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Dukkan annabawa Allah na kiransu da sunansu a Qur'ani kai tsaye banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa alaihi salam ya zo a Qur'ani kusan so 80 da wani abu. Nabi Ibrahim Allah ya ambace shi da yawa a Qur'ani, ya Ibrahim wa'adid an hadha wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina. Dukkan annabawan ka ɗauke su, musamman guda 25 da Allah subhanahu wataala ya ambata su Qur'ani, zaka kowanne sunansa ya maimaito a cikin Qur'ani. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Sai Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Sai ce wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta, ce wa kullan faddalnahum 'ala al-alamin.
Cikin annabawa 25 a wannan ayar Allah ya jama'a mana guda 18 a waje ɗaya. Za mu tsaya saboda kiran sallah, idan an kira sallah sai mu dora insha Allah ta'ala.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na'am. To saboda haka zamu ga cewa Allah subhanahu wata'ala yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Alƙur'ani wajen wato sakaye sunansa, bai ambaci sunansa kai tsaye ba. Shi yasa duk Qur'ani inda Allah ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waje huɗu ne, wanda malamai suka ce su kansu wannan guri huɗu da Allah ya kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai dalili. Wani labari ake so a baka daga wani yanayi da wani hali. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Allah subhanahu wataala ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. A can gaba suratu Muhammad sai Allah subhanahu wataala ya ce wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. A suratul Fath sai Allah ya ce wa kafa billahi shahidan Muhammadun rasulullah. To duk idan ka bi wannan zaka ga kai tsaye labari ake so a baka game da wani abu, ko kuma wani hani ake so a yi wa muminai game da ajiye wata al'ada da wata ɗabi'a kamar ta attabanni, jingina wa manzo Allah sallam, wato a jingina wani da annabi wanda ba ɗansa ba a ce shi ya haife shi da sauran gurare. To saboda haka me yasa a wannan hadisi Jibrilu ya ce ya Muhammad? Tun a wannan kiran zaka fahimci cewa saƙon da ake so a isar muhimmin saƙo ne. Muhimmin saƙo ne. Saboda haka sai ya ce da shi ish ma shi'ta. Alwasiyatul ula ke wasiya ta farko, sai ya ce ish ma shi'ta, ka rayu yadda ka ga dama, ka rayu duk yadda kake so, fa innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne. Me mala'ika Jibril yake nufi da wannan? Ba annabin ake so a gaya wa saƙo ba, kai da ni ake so. Ai ish ma shi'ta, ka rayu yadda ka ga dama, fa innal mauta atin laka la mahalata. Mutuwa Sai ta riske ka ba makawa. Ish ma shi'ta, ka rayu yadda ka ga dama ya kai dan uwa. Mahma qala zaman, duk yadda zamani yayi tsayi am qasura ko ya gajarce, mahma kathura amwalak, duk yadda dukiyarka ta yawa au qasurat au qallat ko ta karanci, mahma zadat shuhratuka, duk yadda ɗaukakarka da sanuwarka ta ƙara sama a cikin al'umma, wa quwwatuka da ƙarfinka ta fuskar ƙarfin mulki da faɗa aji fil afaqi a cikin al'umma da mutane, fa innaka ila al-maut sa'irun la mahalata, wallahi tabbas sai ka riski mutuwa babu makawa. Wata rana mala'ikan mutuwa aka tura shi gurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ɗauko ransa. Da ya je, Annabi Musa sai ya mare shi. Da ya kwaɗa masa mari, saboda ya je mai da wani labari, kamar kai ne a zo a ce da kai za ka mutu, kuma wanda ya zo ɗin ba malka san shi, sai ce da kai na zo ɗauki ranka, kaga ai sai inda ƙarfin kai ƙari. Da ya mare shi, sai saboda tsabar zafin marin da ya masa, sai da ya cire masa ido, idonsa ya faɗo. Azra'ilu ya tafi gaban Allah da idonsa ya ce, ya Allah, wannan wace irin halitta ce daga cikin bayinka mai saurin fushi haka? Yanzu gashi ya mare ni, ga ido na ya faɗi. Allah maɗaukin sarki ya mayar masa da idon shi yadda yake. Ya ce ka koma wajen Musa ka gaya masa mun aiko ka, ka ce da shi ya samu hannunsa ya damƙi tozansa, a wata riwaya gashin jikin rago, ya damƙi gashin a cikin hannunsa, ya finciko shi ya ciro shi. To adadin yawan gashin da ya ciro a jikin rago mai tarin gashi, to ya ƙirga kowane silin gashi guda ɗaya, adadin da ya samu kowane gashi ɗaya, ka gaya mai mun ba shi shekara 1000 a cikin wannan gashin. Da Azra'il ya dawo ya gaya wa Annabi Musa wannan magana, sai Annabi Musa ya ce da shi, to na ji abin da ka ce, amma abin tambayar a nan, idan na aikata abin da Allah ya umarce ni, to idan na ƙirga adadin gashin kowane gashi aka bani shekara 1000 a cikinsa, idan shekarun suka ƙare sai kuma me? Azra'il ya ce sai mutuwa. Ya ce zo ka ɗauki rayuwata. Ashe dai mutuwan nan za a yi ta, to tunda za a yi ta babu amfanin wannan abin da Allah ya ce ne. To shine a wannan wasiya ta farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Jibril yake cewa manzo Allah, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun. Ka rayu duk yadda kaga dama, wallahi kai mai mutuwa ne. Jama'a, akwai abun lura, akwai izina, akwai aya da darasi a cikin wannan wasiya ta farko, cewa duk wanda ka gani a ban ƙasa wallahi wata rana babu shi. Ya ishe ka misali, ya ishe ka darasi da ibra, shine Allah ya cika maka Qur'ani da qisasul anbiya alladhina ja'u min qablina. Kissoshin annabawa Allah ya yi talabarta wa manzon Allah sallallahu su cikin Qur'ani dan annabi ya ji ga abin da ya faru da al'ummatan baya, amma yau ina suke? Babu su. Mutanen annabi Lutu, Allah ya gaya mana irin abin da ya musu da kansa. Allah dan ya tabbatar mana cewa komai da ka gani a nan sai Allah ya karar da shi, sai Allah ya ce da shi, wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil laili afala ta'qilun. Ai kuna wucewa ta garin Suddul bayan mun yi aikin da muke mun halakar da su, kuna wucewa da asussuba kuna ganin garin, sannan da daddare in kun yi fatauci kun dawo kun yi dare kuna zuwa ku gilma, wannan abun ba zai sa ku hankalta ba. Yanzu suna ina? Duk abin da suka gama gaya wa annabi Lutu, awalam nan haka anil alami, har Allah subhanahu wataala sai da ya rantsuwa da rayuwar manzon Allah akan mas'alar mutanen annabi Lutu. Allah ya ce, qala haula'i banati in kuntum fa'ilin. Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahu. Na rantse da rayuwarka ya manzan Allah, ka sani suna cikin tsantsar maye da rudu akan wannan ɗabi'ar ta luwaɗi, in ba su yi ba za su ji daɗi ba. Amma Allah subhanahu wataala ya ce lokacin da al'amarin mu ya zo, faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min az-zalimin biba'id. Sannan Allah ya ce wa ila adin akahum hudan, mutanen adawa aka tura musu annabi Hudu. Wa ila thamuda akahum saliha, mutanen wato Annabi Salihu, samudawa aka tura musu da Annabi Salihu. Wanda malamai suke magana suke cewa inda da wata halitta da Allah ya a duniya kuma za ta gagaru Ubangiji, Allah ya rasa yadda zai da ita wajen azabtar da ita, bai wuce wannan kabilun guda biyu ba, samudawa da adawa. Saboda Allah yadda ya kafa su a ban ƙasa, ya ce saboda tsabar girmanku da nauyin jikinku ba kwa iya gini da bulo ku shiga ku wannan, a'a, sai dai ku samu duwatsu. Wa tanhituna minal jibali buyutan farihin.
Dutse kuke tsagawa ku fitar da ɗaki da gida da za ku zauna saboda bulo ya muku kaɗan. Amma Allah subhanahu wataala ya ce ka duba ka ga yadda Allah ya wa'adawa da samudawa. Kadzabat adun al-mursalin id qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma arsalna wa ma as'alukum alayhi min ajrin in ajri illa ala rabbil alamin. A can suratul qamar sai Allah ya ba mu labari sai yake cewa adawa da Allah ya ce shi musu azaba wa fi adin id arsalna alaihim ar-rihal aqim. Duk da kafuwarsu a ban ƙasa da nauyin jikinsu sai Allah ya turo abin da suka fi komai rainawa shine iska. Domin kana da ƙiba yanzu ga wani siriri ga mai ƙiba a ce iska ta kaɗa, wa zai fi jin tsoro? Siririn nan zai fi jin tsoro kada iska ta tafi da shi. Amma tare da nauyin jikinsu Allah bai musu amfani da wata ala mai girma ba sai ya ɗauki iska kawai. Allah ta'ala ya ce ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karrami. Ba abin da wannan iskar take riska a hanya ta gan shi face sai ta sa shi ya zamto karramim. In an ce arramim kai ka ce kawai ganye da aka kaɗe shi a bishiya yake faɗowa. Allah ya ce tajribi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Mutanen annabi Nuhu Allah ya musu wannan duka misali da yake nuna maka cewa in dai al'ummatan baya na kirkinsu da nan banzansu sun tafi to kai ma sai ka mutu. Shi sa Allah yake ba mu labari cikin Qur'ani yake cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kaga wannan aya tana fassara wannan hadisi. Ish ma shi'ta fa innaka mayyit. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne ya Rasulullah, kuma su ma masu mutuwa ne. Har wani mai waƙa yake cewa wai law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya. Ai da a ce a sunnar Allah ya kaddara duniya za ta bar wani mutum ɗaya ya dawwama a cikinta har abada, to da manzon Allah ya kasance rayayye kuma wanzajje, saboda ba wanda duniya take buƙatuwa zuwa ga rayuwarsa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi. Da haka mutuwar Annabi kadai da komawarsa ga Allah izina ce da ishara akan cewa ka sani wallahi Allah ba zai barka ba. Allah yake gaya mana a wata aya yake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut, a wata aya thumma ilaina turja'un, a wata aya kuma Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Dukkan wani rai da ka sani za'iqatul maut, wallahi sai ya dandana dacin mutuwa, kowaye shi. Kuma mutuwa ba ta kara, ba ta daga kafa, ba ta tausayi. Kai ka san wani abu tausayi, ita wannan ba ta da shi. Da tana da tausayi da jin kai, da ta bar wani dan wani, da ta bar uba saboda 'ya'yansa masu rauni da zai mutu ya bari su shiga cikin maraici, da ta bar uwa saboda jaririnta da ta haifa gashi ko nono fari bata bashi ba kuma ta tafi, shi kuma ya rayu. Da tana tausayi da ta bar jariri saboda wahalar naƙuda da uwa ta sha, ta ga jaririnta ya yi numfashi ko da kwana ɗaya ko biyu ta yi da shi ta ji ɗuminsa, amma tana haifarsa sai zo babu rai. Wata rana wani malami daga cikin manyan malamai ya tara ɗalibansa yana karantar da su. To bisa ɗabi'ar san an gama karatu yana yin tambaya ko ya ba wa ɗalibai dama su yi tambaya. To a wannan rana sai ya ce da su, yau ba tambaya za mu yi ba, ina so kowa daga cikinku ya tuno wani labari ko wata ƙissa da ya taɓa ji a rayuwarsa, wadda har yanzu wannan labarin ko wannan ƙissar tana taɓa masa zuciya in ya tuna ta. Haka ya zagaye ɗalibansa, wannan ya ba da labarin da ya ji, wannan ya ba da ƙissar da ya saurara, wannan ya ba da wani abu da ya ji wanda ya taɓa masa zuciya. Aka zo kan wani ɗalibin shi sai ya ce, akaramakallahu, ni labarin da na taɓa ji wanda har yanzu in na tuno shi sai na ji zuciyata ta yi rauni shine wani labari da aka bani akan cewa wata rana wata baiwar Allah tana tafiya a cikin ungurmin daji, babu gari gabas yamma kudu arewa, ita kadai ga tsohon ciki, kuma tana wannan yanayin sai naƙuda ta zo mata. Da naƙuda ta zo mata, cikin mashi'ar Allah, yadda Allah ya ɗauki ɗawainiyar naƙudar na Maryam ta haifi Annabi Isa a lokacin da ba kowa tare da ita, wannan dai Ubangijin kuma sai ba ta dama ta haifi ɗa a wannan lokaci. Amma abin mamaki, tana haifo ɗan sai ta mutu. Ga jariri a can tsagarjar daji babu kowa, kuma sai Allah ya karɓi rayuwarta. Sai ya ce, to ni malam, kullum abin da in na zo na tuna labarin nan nake tunowa shine wai wannan jaririn bayan mutuwar matar ya Allah ya yi da shi. Shine abin da nake tambayar kaina, ya rayu ko ya mutu? Amma abin da na fi kyautar tsammani shi ma zai gaji da kuka, rana ta dake shi yunwa, shi ma ya mutu ya bita. Kafin ya je ƙarshen labarin sai ga fuskan malamin nan ta cika da hawaye.
Yana gama labarin sai malamin ya ce wannan jaririn da ka ji labarin babarsa ta haife shi a jeji ta mutu, ni ne shi. Gani nan ni ne yanzu nake karantar da kake amfana da ni. Man kaffalahu Allah. To ka duba ka ga irin wannan misalai da Allah yake buga mana dan ka gane cewa rayuwa da kake gani, duk abin da ka gani sai ya ƙare. Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk abin da ka gani a wannan rayuwar fanun, ka kaddara cewa ba a yi shi ba ma gaba ɗaya. Ubangijinka shi kadai ne zai wanzu, ma'abocin girma da kuma ɗaukaka. Saboda haka mala'ika Jibril ya ce manzo Allah ya ish ma shi'ita fa innaka mayyit. Ka rayu yadda ka so ka ga dama, amma sai ka mutu. Da haka ya kai dan uwana, ka rayu yadda ka ga dama, mutuwa za ta zo. Wa in kunna narahu ba'idan fa indahu inda Allah fa innama huwa inda Allah qariban. Duk yadda muke ganin mutuwa nesa, a gurin Allah kusa ce. Daga cikin abin da yake ɗaukan hankalinmu yake shagaltar da mu shine lokacin da kake kan ganiyar samartakarka, sai ka dinga tunanin kana da sauran rana, kana da sauran lokaci. A ai yanzu shekara ta 25, a to ai wataƙila bari in kaddara cewa zan yi shekara 80, ai kaga ina da saura 65. To sai mu ta ganin abin a nesa, shi kuma Allah a kusa yake ganin sa. Dan ka fahimci cewa duk yadda aka yi ma tsawon rayuwa a kusa take a gurin Allah. Yanzu mu kaddara duniyar nan za ta shekara 1000 kafin ta tashi. To yanzu ni a misali, ni ne nake dan shekara 30 misali, ko wani abu da ya kama da haka. Yanzu a shekara 1000 da duniya za ta ƙara, nawa ce tawa? Ba ta wuce 70 ba, in na kai 100 kenan. Ashe yanzu shekaru 900 a cikin 930 a cikin 1000 ba nawa ba ne, saboda ba na nan a cikinsu. Da haka yanzu sai in kaddara ni a guri na duniya saura shekara 70. To in muna irin wannan tunanin za mu dinga kusanto da mutuwar mu zuwa gare mu. Kusanto da ajali zuwa gare ka kuma yana baka damar ka koma ga Allah ne. Da haka a shekaru 1000 na duniya yanzu naka ba su wuce 50 ba, wani ba su wuce 40 ba, wani ba su wuce 30 ba. Zamanin wani za a shiga ba naka ba. Kuma man mata qamat qiyamu. Duk wanda ya mutu alƙiyamarsa ta tsaya, ba da shi ake magana ba yanzu. Ba za a tambaye ka amma hisabi akan abin da ka mutu ka bar yan baya ba. Sannan ba za a tambaye ka akan abin da wani ya rayu ya mutu kafin kai ka zo duniya ba. A iya tsukukun rayuwarka a nan za a yi maka hisabi. Wasiya ta biyu, mala'ika Jibril ya ce da manzo Allah sallam wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu. Ka so duk wanda zaka iya so, amma ka sani sai ka rabu da shi. Kowaye, ahbib man shi'ta min al-khalq. Duk wanda kaga kana iya so, kana jin zaka iya son sa a cikin halitta, ka so shi, amma wallahi wata ran bakwa tare da shi. Ahbib ummaka, ka so mahaifiyarka, wa abaka, da mahaifinka, fa innaka mufariquhuma, dole sai ka rabu da su wata rana. Domin wata ran sai an zauna an kafa rumfa, an fito ana lallashin ka, ana cewa ya haƙuri, Allah ya ji kanta, Allah ya ji kansa, mahaifiyarka ce, mahaifinka ne. Ahbib zawjataka, ka so matarka, wa auladaka, da 'ya'yanka, fa innaka satufariquhum, dole sai ka rabu da su. Dan wata ran za a yi maka ta'aziyar mutuwar matarka, wata ran za a yi maka ta'aziyar mutuwar ɗanka, ashe dai an rabu. Kai akwai ma san da babu mutuwa kuma za a rabu, kila sakinta za ka yi, da sauran abubuwa iri-iri. Ahbib a'ilataka wa asdiqa'aka wa jiranak, ka so danginka, ka so abokanka, ka so duk wani makusancinka, fa innaka satufariquhum, lallai wata rana sai ka rabu da su. Ya ishe mu misali guda ɗaya tak. Yanzu mu kalli menene abin da muka fi karkata akalar son mu da ƙaunar mu zuwa gare shi a wannan ƙasar. Shine fitinar da Allah ya jarrabe mu da ita ta makauniyar so ga 'yan siyasa. Ba wanda a yau suka cutar da mu a ƙasar nan irin 'yan siyasa. Ba waɗanda ake wa so na makahon so irin 'yan siyasa. A kansu ake barin imani, a kansu ake ƙin yin ibadar Allah, a kansu ake sai da duk wata rayuwa. Amma kuma su ne in sun ci mulkin kuma suke gallaza mana. To amma ka duba ka gani, yanzu fa za ka ga kakar siyasa ta zo, ka ga mutum ya haukace akan wani ɗan siyasa mutum ɗaya. Ko babansa baya wa irin biyayyar da yake masa, sai ya kwana 7 bai je ya gaida babansa ba, amma kullum yana ofis ɗin wannan ɗan siyasa dan a ci zaɓe. Amma dan Allah ya nuna ma ishara, kafin yayi wata 6 akan mulkin kuma sai an zo an yi rigima an rabu. Gwamna ne da ubangidansa, sanata ne da yaransa, shi ya kawo shi kujerar amma yanzu ya ja layi ya rabu da shi. Min limada ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu. Da haka yan uwa mu kula da kyau a wannan gaba. Wallahi ko soyayya za ka yi, ka sanya soyayyarka a gurbin da Allah zai so ka yadda da kai. Ka so babanka, ka so mahaifiyarka.
Ka so wani malamin ka saboda yana son Allah, ya yarda da Allah. Kar ka je ka ɗaura akalar son ka a gurin wanda bai bin Allah, bai san Allah ba, bai san haƙƙin Allah ba. Bal ma zaluntar ka yake yi, ka zo a banza a hofi, ya ci mulkin, bai kai ka hajji ba, bai kai ka umara ba, bai taɓuka maka komai ba, mulkin ya ƙare, shi abin tausayi, kai abin tausayi. Ka koma gurin wani ɗan jam'iyyar ya kalle ka a matsayin munafiki, ai da kana tare da wani jiya, me ya kawo ka yau? Wannan shine lissafin abin da yake faruwa a rayuwa. To da haka duk wanda zaka so, mala'ika Jibril ya ce annabi ka so shi, amma wallahi sai ka rabu da shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu, annabi yake cewa yatba'u al-mayyita thalathu fayarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahid. Dukkan mamaci in ya mutu abu uku ne suke bin sa, su raka shi har makwancin sa. Guda biyu za su dawo, guda ɗaya zai kasance tare da shi. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Iyalinsa da dukiyarsa da aikinsa su suke bin sa. Fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Da dukiyarsa da iyalinsa sai su dawo gida, shi kuma aikinsa sai ya zauna tare da shi. Kuma wannan duk wanda ya mutu kowaye sai wannan abin ya faru da shi. Duk talaucinka in ka mutu, wallahi dukiyarka sai ta raka ka makabarta, iyalinka sai sun raka ka makabarta. Domin akalla ko ka mutu baka da ko sisi, wani yayin da ka mutu wani dan uwan naka a gidanku, wani ma kanin naka ko yayanka, jallabiyar ka zai zira ya tafi makabarta saboda yana cikin dimuwa dan uwansa ya mutu, bai ma san ba rigar ka ya sa ba. Wani slippers ɗinka da ka je sallah asuba ka dawo, shi zai zira ya raka ka makabarta da rigarka da takalminka, duk dukiyarka ce, kuma ya dawo da su. Sannan sai aikinka ya dawo gida. Amma aikinka shi kaɗai zai zauna tare da kai. To mu lura ya jama'a, yau waɗannan mutanen guda biyu da aka ce idan mun mutu su ne wanda suke raka musu dawo su bar mu da aikinmu guda ɗaya. Yau mun fifita su akan shi aikin da za mu zauna tare da shi. Yau muna rayuwa don abu biyu, dukiya da iyali. Duk mai nema in ka tambaye shi zai ce da kai iyali, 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 ƴaƴa, ƴaƴa, ƴaƴa. Ai ta tara musu, baka ci ba, baka yi wa Allah aiki ba, ka tara ta ka mutu ka bar musu. Za su ɗauki dukiyar su raka ka makabarta da motocinka da baburanka, su dawo su raba dukiyar a gida, kai kuma su barka da abin da ka je ka aikata. Da haka mu shiga taitayi. Duk abin da kake ciki a rayuwar nan ka yi tunani. Na yi wa kaina tanadi, ka yi wa kanka waƙafi wanda bayan mutuwarka ka bar wani abu wanda zai iya bibiyar ka cikin kabarinka, ko ba kai ba. Na yi wata nasiha a wannan masallaci na cikin kasuwa shekaran jiya. Nake faɗa nake cewa kowa ya kamata ya gane a wannan rayuwar 'ya'yan yau ba su da garanti. Wallahi ɗan yau idan ka faɗi ka mutu, wanda ya jure ya iya yin wata guda yana maka addu'a a sujada a cikin sallah, wannan ɗan ba ƙaramin ɗa ba ne mai tarbiyya. Wata ɗaya kawai. Duk sallar sai ce Allah ka ji kan baba. Yau me yake faruwa ne? Gagawarka an mata sallah. A inda aka yi sallah aka daga ka za a kai ka makabarta, a gurin za a ciro kuɗi a bawa ɗanka a ce in ka je makabarta ka dawo ka biya ta can ka siyo lemo ka dawo da shi, ka siyo fiye wata, a siyo abinci za a dafa ya zama makokinka. Ɗanka fa da yake jimamin mutuwarka shi zai je ya siyo lemo da ruwa da kayan cefane za a dafa abinci. An manta da babinka. Yanzu abin da ka bari ta shi ake yi. Amma ka mutu a wannan halin baka yi kanka wani tanadi ba, ka tara dukiya ai magana ka ce wai kana tsoron talaucin 'ya'yanka. Allah fa ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ka taimaki bayan Allah, gina wa kanka alkhairi, ci dukiyarka hani'an mari'an, gawarka tai nauyi, ka ci ka koshi. Amma ka mutu a rame, baka sa ba, baka makala ba, baka rataya ba, baka yi sadaka ba, baka ciyar ba, ba masallaci, ba makaranta, ba wakafi, ka mutu ka bar musu dukiyar. Dalilin iya dukiyar, adadin yawan dukiyar da ka ba 'ya'yanka, iya masifar da zaka jefa su bayan mutuwarka. Yawan dukiyar, yawan bala'in da za su shiga. Wallahi muna zaune da malamin mu a Kano, Malam Abdullah Gadon Kaya, Allah ya ƙara rayuwarsa albarka. Mun gama karatun zaure da malam, sai wani matashi ya zo kusa da shi, ya gaishe shi, muna zaune. Sai ya ce malam da Allah na zo ne a bani shawara. Ya ce wallahi mahaifinmu ne ya rasu, kuma ya bar mana dukiya mai tarin yawa. Yanzu haka an raba gado, amma gadon ma ba duka aka raba ba. Dukiya ce wadda an kasa ma tattaro ta gaba ɗaya. Amma da yanzu rabon da aka yi yanzu, mu iya maza kawai kowa ya samu miliyan 270 70 a yanzu abin da aka iya rabawa kafin a tattaro wani abu. Da haka ina so me zan yi wa mahaifina na wakafi? Da malam ya ji kuɗin da yawa sai ba shi shawara, ya ce ka samu ko masallaci ko makaranta ko wani abu na aikin alkhairi ka iya masa.
A take matashin nan ya ce yake cewa, malam, a dai ya haƙuri, a dai ya haƙuri, a wannan yayi yawa, a dai tuno wani abu, a dai faɗi wani abu. Wallahi malam bai gushe yana ba shi shawara ba a gaban mu fa, sai da aka zo maganar rijiyar burtsatse kawai. Kun san me ya ce? To a karmakallawa, zan je in yi shawara, zan je in yi shawara. Miliyan 270 a wannan irin rayuwar kake da garantin wai wa'annan 'ya'yan kake tausaya musu, haka kake tunanin in ka mutu ka bar su wai za su yi maka alkhairi? Kan min al-abna da za ka mutu a zo ga shaida ga takarda cewa ubansu ana bin su bashi, su ce ba za mu biya ba. Da yana raye me ya hana shi ya biya? Kishi ya jiyo, ka bi shi kabari ka karɓa kuɗi kawai. Su aka sani, yaran su aka sani. Da haka ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu. An ce da za mu tsaya haka na to a cikin wasiya guda biyar mun samu yin guda biyu, kuma lokaci ya riga ya cin mana. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine magana wani mawaƙi da yake faɗa, yake cewa thamaniyatun tajri ala nasi kulluhum fala budda lil insani yalqa thamaniya. Wai mawaƙin yake faɗa yake cewa abubuwa guda takwas suna yawo ne a cikin mutane, ɗan fara suke da rayuwarsu. Da haka fala budda lil insan, ba makawa ga kowane ɗan adam, yalqa thamaniya, sai ya riski abubuwan nan guda takwas. Na farko yake cewa sururun wa huznun, farin ciki da bakin ciki, wannan dole ne. Yau kana farin ciki, gobe kana bakin ciki. Wajtima'un wa furqatun, wataran za a haɗu, wataran za a rabu. Kun ga guda huɗu kenan. Sannan ya ce wa usrun wa yusrun, wataran cikin tsanani, wataran kuma cikin sauƙi. Jiya ban da shi sai a yau Allah ya bani, jiya kaza yau kuma kaza. Sannan sai ya ce wa suqumun wa afiya, cuta da rashin lafiya. Da haka in ka lissafa abin nan guda takwas, la budda lil insani an yaltaqihu, dole sai kana cikin wani daga cikin su wata rana. Da haka yayin uwa mu sani wannan hadisi yana da matuƙar muhimmanci. Wataƙila idan munasaba ta dawo da mu jihar Kaduna a wata rana, to na san inda na tsaya kuma na san inda za mu dora da iznillah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Saboda munasabar lokaci, a lokacin da muka zo fara karatu ba mu gabatar da malam ba, lura da mun so a fara karatu tun 11:30. To amma wa mata sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, ba mu fara ba sai wurin 12 haka. So da haka a dai taƙaice sunan malamin namu ainihin Sheikh Ahmad Muhammad Habib. Sannan ana kiran malam Abu Ishaq, lura da cewa Allah subhanahu ta'ala ya azurta shi da ɗa Ishaq. Sannan malam da muke gani a taƙaice, kamar yadda malam ya ambata, ɗaya daga cikin malamai wanda suke malamanmu ne, malaman shi ne a ainihin garin Kano. Malam mafi kusa shine Dr. Abdallah Gadon Kaya. So malam kusan ɗalibin shi ne kamar yadda ya ba da labari, domin makaranta da take ta islamiyya da abin da ya kama da haka, shi malam ainihin yake gudanar da ita gaba ɗaya, wanda take ainihin ƙarƙashin jagorancin shi Sheikh Dr. Abdullah Gadon Kaya ɗin. So malam kuma Allah ya marayuwa albarka, kamar yadda muke gani mahaddacin alƙur'ani ne, sannan yana da digiri akan ainihin kan ulumul Qur'an ɗin, sannan kuma yana da masters a wannan ɓangaren, wanda insha Allah ba da daɗewa ba ma muna sa ran malam zai ainihin ci gaba da abin da yake da alaka da doktora kenan. Wannan dai shine a taƙaice, kuma kamar yadda malam ya alƙawari, insha Allah idan dama ta ƙara samuwa za a dawo domin a ci gaba da amfanar da mu. Abinda malam ya karantar da mu, Allah ya saka mishi da alkhairi da kuma ba mu ikon amfani da shi. So sannan kwamitin ainihin neman taimakon marayu, kamar yadda da yawa za mu ga an ba mu wannan, suna ainihin sanar da mu cewa ga shi nan dai ana rabawa, a samu a taimaka daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya azurta mu da shi. Allah muke roƙo ya ba da ikon taimakawa. Amma ina fatan da Allah dan mana haƙuri, malam ya dan ƙara mana bayani akan wani hadisi da ya kawo, inda malam ya ce mala'ika ya ainihin mari annabin Allah Musa, ya mari ainihin mala'ika Jibril. So abin da malam zai muke fata ya dan fito mana da shi, shin a wani yanayi ne shi Annabi Musa ya mari ainihin a Kano yake zama? Eh, insha Allah.
Bari an kammala. Insha Allah. Za a yi bayani ko da bayan sallah. Insha Allah. Ko kuma malam ya wakilce ni ba. Insha Allah. Za ku yi maka. Insha Allah.